أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, insha Allah ta'ala yau za mu tashi wato maudu'in mu za mu tashi wato na shida. Za mu yi magana akan yadda za a haɗa maganin sarɗan, wato kansa ko sabara ko jeji. Shi ma mun kawo abubuwa guda takwas. Abu na farko, guda takwas zuwa tara. Abu na farko akwai rosemary. Za a samu rosemary garinsa cokali 2, sai zi'itar shi ma garinsa cokali 2, sai a samu ikilili jabal shi ma cokali 2, sai a samu sheh wato tagargade cokali 3, sai kurkum cokali 3 garinsa shi ma, tagargaden shi ma garinsa in an daka cokali 3, sai green tea shi ma garinsa in an daka shi, shi kuma a ɗebi cokali 3, sai citta cokali 5, garinta cokali 5, sai tafarnuwa ita ma cokali 5. Idan aka haɗa su gu ɗaya, uwa masu albarka, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ɗaya, ana samun tafasasshen ruwan zafi a zuba da safe bayan ci abinci, a zuba a ɗan barshi ya ɗan jiƙu kaɗan, sai a riƙa sha bayan an ci abinci da safe da dare. Haka za a yi kullum sau biyu a rana, safe dare. Idan kuma ƙuraje sun fi so mutum a jiki, zai ɗebi garin wannan magungunan da muka yi bayani yanzu, sai ya samu man kaɗanya da man shanu, sai ya zuba da man habbatus sauda kaɗan, sai ya kwaɓa, sai ya riƙa shafa ko ta riƙa shafa, ya zama shine kamar man shafawarta ko man shafarsa a wannan ƙurajen da ya fi su, domin kun san akwai wacce take feso da ƙuraje. Idan kuma abin da ya shafi mama ne ya samu wannan matsalar, shi kuma za ta dafa hulba, idan ta sha iska sai ta riƙa ɗan shafawa a maman nata, ta kwana da shi. Da safe idan ta yi wanka sai ta samu man, wato man habbatus sauda, man hulba ɗin, sai ta riƙa shafa a gurin. Wannan shine a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba marasa lafiyar mu duk inda suke lafiya. Mu da muke lafiya, Allah ya ƙare mu lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. 'Yan uwa masu albarka, a yi wa iyayenmu wato addu'a wanda suka riga mu gidan gaskiya, da su da iya da dukkan sauran musulmai duk inda suke, Allah ba su, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke lafiya, Allah ya ƙare mu lafiya, Allah kuma ya gafarta dukkan musulmi. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu ci gaba da za mu ci gaba da yi muku bayani akan abin da ya shafi wato magungunan mu wanda muke harhaɗawa ko muna ba da sarin su da suka shafi basir, sanyi, ulcer, ciwon shuga, typhoid da malaria da ita kanta wannan sabara ɗin da dukkan sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu damar yi muku bayani yadda wato suke ba, saboda magungunan sun fi kala 50 wanda wannan cibiya mai albarka ta tanada kuma ta samar. Idan mutum yana buƙatar sari, ko ina yake, ko guda nawa ne, insha Allahu ta'ala za a bashi kuma za a tura masa kayansa cikin aminci. Sannan 'yan uwa masu albarka, akwai wannan mashahurin maganin namu wanda muka masa laƙabi da wato masturbation cleanser basket. Akwai wanda suke satar fasaha suna kwaikwayar irin mu. Sana'a ba laifi ba ce, amma ka je ka nemi ilimi a wannan abun. Kar ka ci da gumin wani, babu kyau, haramun ne. Ka je ka yi ilimi, ka sani, ba laifi ba ne. Ai bakin da Allah ya tsaga, in ji Bahaushe, ba zai hana shi abin da zai ci ba. Amma mutane su ji tsoron Allah, su daina ƙarya da cibiyar mu su ce su daga nan suke. A'a, ba ma tallata magungunan mu gaskiya in ba irin wannan kafafe ba: Instagram, Facebook, TikTok, sai kuma abin da ya shafi wannan YouTube namu, sai kuma WhatsApp. Da haka dan Allah mutane su ji tsoron Allah. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.